Abu na farko da za mu tattauna akai shine wani likita da aka kama Alkahira yana da'awar cewar yana tayar da matattu, a afuwan, yana magana da matattu, sannan kuma zai tambayi matacce me yasa ka mutu, ya aka ka mutu, in kashe shi akai, wane ne ya kashe ka. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sanya dokar ta ɓaci a yankuna huɗu na ƙasar Ukraine wanda Rasha ta mamaye. Abu na uku da za mu tattauna akai shine zanga-zanga da ta taso a ƙasar Spain. Waɗannan su ne manya-manyan abubuwa da za mu tattauna akan su a yanzu insha Allahu ta'ala. Ayyukan damfara ta kafafen sadarwa na zamani sun zama ruwan dare a wannan lokacin. Ire-iren waɗannan tashoshin suna nan, yana da kyau hukuma ta riƙa bibiyar su, waɗanda za su bayyana da sunan cewa su masu maganin gargajiya ne ko suna iya cire aljanu. Ire-iren waɗannan tashoshin da yawa za ka same su sukan nemi ababen, za ga lambobi ma suke bayarwa. Idan suka ba da lambobi aka kira su, to fa duk wanda ya kira su fa to shikenan, sai abin da suka yanke shi. Abin takaici, a ƙasashen Laraba har da waɗanda su kuma tashoshin su na fasara mafarki ne. Suna buɗe tashoshi suna ba da labarai na ƙarya, mutum ya ce ga fasar wanda ya mafarki kaza ga fasararsa, wanda ya mafarki kaza ga fasararsa, tare da cewa fasarar mafarki tana caccanjawa ba bisa caccanjawar halaye da ɗabi'u na mutane da yanayi. Ba wai duk mafarkin da wani ya yi fasararsa ta zama haka ba, wanda ya irin wannan mafarkin shi ma za ta zama haka. Kissar cikin Suratul Yusuf ta mutum biyu ita ta tabbatar da haka. Wanda ya ce na gani ina ɗauke da ɗaya ce na gani ina shayar da giya, ina ba sarki giya, ɗayan kuma ya ce na ga wato ko ina ɗauke da gurasa, tsuntsaye suna caccakar wannan gurasa. Annabi Yusuf ya fassara musu wannan mafarki da cewa wancan ɗayan, Allah ya ce, Annabi Yusuf ce amma ahadukum fa yasqi rabbahu khamra, ɗayan ku zai shayar da wato ubangidansa giya, zai ci gaba, za a fitar da shi ya ci gaba da ba ubangidansa giya. Ya ce amma al-akharu fa yuslabu fa ta'kulu at-tayru min ra'sihi, ɗayan kuma za a zo a tsire shi ne, tsuntsaye su riƙa ci daga kansa, ma'ana su riƙa tsatsagar kwakwalwar kansa ko naman kansa. Kaga mafarki suka yi kusan iri ɗaya. Inda a ce fassarar mafarki tana tabbatuwa a sura iri ɗaya, sai zamana kamar da wancan ya mafarki yana ba mai gidansa giya, shi kuma wannan ya mafarki ya ɗauko gurasa, fassarar ta zama iri ɗaya ce, to kai ma za ka ci gaba da bawa mai gidanka abinci, tunda dukansu ɗaya mai ba sarki giya ne, ɗaya kuma mai ba sarki abinci ne, amma fassarar ta sha bamban. To da wannan ne za mu gane fassarar mafarki ba ta zama a sura ɗaya, takan iya bambanta daga bambantuwar halaye da ɗabi'u na mutane da kuma yanayi. To amma abin mamaki, haka suke yaudarar mutane, wanda ya mafarkin kaza hukuncinsa kaza, wanda ya mafarkin kaza kaza ne. To daga nan gurin za su fara tattaro tunanin mutane, daga nan sai su fara ba da lambar waya. Duk wanda ya wani mafarki sai tambaye su, sai su ce to in kana son fassara ka biya, sai a turo account number, sai ka biya sannan za a fassara maka. Kaga wannan damfara ce. To shi wannan damfara sama ta wuce a ce wai fassara mafarki, a saboda raina hankalin mutane da a zai zo da in dan uwanka ya mutu zai tattauna da shi, sawa'un kafin abin ne shi ne ko ku a kabari yake, zai je kan kabarin ya surutai na ƙarya da damfara, sai ya ce ma ya ji mamacin ya ce kaza, ya ce kaza. Abin ban haushi, a haka mutane suke bin sa. Abin da ya bani mamaki, yanda har ya samu lasisi ma ya buɗe gidan talabijin, duk da yake ta yiwu ba su buɗe da wannan manufar ba. Da farko za su buɗe da manufa mai kyau, sai tafiya ta yi kyau tafiya, sai su shigo da wannan damfara din. Da haka dole ne a riƙa kula da irin wannan. Da wannan nake nasiha ga sauran mutane, musamman a ƙasar mu, waɗanda suke yawan bibiyar irin waɗannan shafuffuka, a yaudare su a ce za a yi addu'a, duk su riƙa kula da irin waɗannan. Da yawa daga cikin su wasu bid'a ce kawai ta musu karo, wasu kuma 'yan damfara ne. Akwai wanda a ɗabi'arsa duk irin addu'ar da zaka bashi ka ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, ba zai ba, bai damu da wannan ba. Amma kana cewa ga wani boka can ko ga wani malami can aikinsa kamar yankan wuka, sai ga ya garzaya. Kaga irin wannan ma iya cewa sun fi imani da bokaye da 'yan tsubbu da malaman bid'a irin waɗannan sama da imanin su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ce masa zaka yi ga addu'ar da Annabi ya ba da ta tsari ce, amma ba zai da ba sai ya je wajen boka. Ce masa zaka yi in kana da buƙata kaza, ga abin da manzon Allah ya koyar kai, Allah zai biya wa bukatarka, ba zai yi ba, sai in ya je wajen irin waɗancan sannan zai. To kaga cewa za a yi wannan ya zama mumini? Wala Allah wannan yana ɗaya daga cikin sirrukan da suka sa mai zuwa wajen boka ake cewa ya zama kafiri, domin duk abin da Annabi ya ba al'umma ba ruwan shi da wannan, sai na bokan yake iya yi. Allah ya kyauta. To ita ma wannan matar abin da ya kai ta kenan har aka damfare ta dala 92,000. Ai ba ƙananan kuɗi ba ne ba, ba dala 1,000 ba, ba dala 2,000 ba, kuɗin da ya miliyoyin kuɗi ne, dala 92,000. Allah ya kyauta. Saboda haka jama'a dole a kula, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine mummunar zanga-zangar da aka yi a birnin Spain, a babban birnin ƙasar wato Madrid.
Idan ba kuma ba, mun kawo muku shirye-shirye na musamman game da zanga-zanga da take faruwa a wasu sassa na wasu ƙasashe na duniya. Misali, mun kawo muku abin da ya faru a ƙasar Turkiya da tawayen da aka yi saboda tsadar rayuwa. Sannan mun kawo muku zanga-zanga da ta fara gudana a halin yanzu a ƙasar Faransa. To yau kuma ga ƙasar wato Spain, ita ma sun ɗauka a babban birnin ƙasar Madrid, suna can suna gudanar da wannan zanga-zanga saboda tsadar rayuwa. Kun ga kenan matsalar tsadar rayuwa ba ta takaita a Najeriya ba. Da wannan ne nake kira ga al'umma mu yi uzuri ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ba shakka ana cikin matsaloli, kuma wannan tsadar zuwa ta yi ta tadda, za mu iya cewa zuwa ce ta tadda dama ko su matsaloli a Najeriya. Amma yanzu case ɗin tsadar rayuwa case ne da ya shafi ko ina na duniya, ya zama ruwan dare. Babu inda za ka je baka sami ana cikin wannan yanayi ba. Idan za a yi zanga-zanga a ƙasashe manya irin wannan, irin su Spain, irin su Faransa, irin su Turkiya, to kuma ina ga ƙasar ka Najeriya? Da haka ba abin da ya kamata mu yi sama da addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kawo mana sassauci. Muhimmin abu na uku da za mu tattauna akai shine a jiya Laraba shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ayyana dokar ta ɓaci a larduna guda huɗu da Rasha ta mamaye. Haka kuma shugaban na Rasha ya ƙara ƙarfafa tsaro a cikin waɗannan yankuna, a cewarsa duk a ƙoƙarinsa ne na yin gagarumin aikin soji. Wannan shine abin da Putin yake ta faɗi tun bayan fara yakinsa da Ukraine. Yanzu an tafi shekara ana wannan yaƙi, kusan watanni a 6 ko 7 ana fafatawa tsakaninsu da wannan ƙasa, amma har yanzu baya kiran abin da suna yaƙi, yana kiransa da suna wani aikin soji ne yake yi. Gagarumin aikin soji yake, wanda hakan yake nuna cewa bai ɗauki Ukraine a matsayin wata ƙasa da za ta tsone masa ido ba, balle ya yaƙe ta. A kawai yan tawaye ne yake yaƙa, yana kwantar da tarzoma ne. Domin daga cikin abin da ya bayyana a jawaban da ya ajiye din, ya tuhumi ƙasar Ukraine da kai hare-hare akan fararen hula na waɗannan yankuna. Al Jazeera ta rawaito cewa Putin a wani jawabi da ya gabatar a kwamitin tsaron ƙasar da aka watsa a gidan talabijin na ƙasar, ya bayyana cewa birnin Kyiv ya ƙi amincewa da dukkan wani tayin tattaunawa da ƙasar Rasha ta masa. Kuma birnin na Kyiv na ci gaba da kai harin bama-bamai kan fararen hula. Ya jaddada babu da iko ga masu mulkin yankuna da yankuna na Rasha don tabbatar da tsaro da tsara ayyukan masana'antu da cibiyoyi don tallafawa aikin soja. Wannan shine abin da Putin ya faɗa. Ya tuhumi Ukraine da kai hare-hare kan fararen hula na ina? Akwai yankunan da Rasha ta mamaye wanda suke ƙarƙashin yankin Rasha. To waɗannan yankuna, a yunkurin Ukraine na da su take kai waɗancan hare-hare. Hakan ce ta sa ya ce ya ƙara ƙarfi ga sojoji domin yin gagarumin aikin soji. Hakan ce ta sa Putin ya ce ya ƙara ba wa shugabannin waɗannan yankuna ƙarfi domin tabbatar da tsara ayyukan masana'antu da cibiyoyi don tallafawa aikin soja. Ma'ana dai Putin ba zai bar Ukraine ta ci gaba da abin da take akan waɗannan yankuna ba. Kamar da kuka sani, Rasha ta kwato yankuna guda huɗu, waɗanda gaba ɗaya waɗannan yankuna su ne yankin Kherson, Zaporozhye da Donetsk da Luhansk, idan na karanta sunan daidai. Rasha ta mamaye waɗannan yankuna, ta kuma ayyana su a matsayin yankunan da ta karɓe da ƙarƙashin Ukraine, wanda hakan yake nuna da cewa Rasha na ci gaba da mamaya ne a cikin Ukraine. Kuma da haka da haka za ta faɗaɗa wato ko a ainihin wato ko ikonta har ta kai ga ƙwace babban birnin Ukraine, wato birnin Kyiv. Kamar yadda da kansa Putin ya bayyana cewa a yanzu akwai wani shiri na akwai wani hatsari mai girma da birnin Kyiv din zai fuskanta da karas, yana shirin kai wasu hare-hare masu girma a cikin ƙasar. Kuma a halin da ake ciki yanzu, hare-hare na ci gaba da gudana tsakanin Ukraine da Rasha. Wannan shi yana daga cikin abin da Putin ya bayyana a cikin jawabansa, cewa ya saka hannu akan sabuwar dokar da aka zo da ita ta tilastawa mazauna yankunan da abin ya shafa yin aiki a masana'antar kera makamai ko kuma a hana su yin bulaguro. Wannan doka da aka sanya musu doka ce ta tilastawa duk wanda yake ƙarƙashin waɗancan garuruwa guda biyu wanda Rasha ta mamaye ta mai ita ƙarƙashin ikon su, zai zo yi wa gwamnati aiki domin ƙara ƙarfafar aikin soja. A cewarsa shine su yi aiki a masana'antar ƙera makamai, ka taimaka musu wajen ƙera makamansu, saboda Rasha da kuke gani tsarin ta ya bambanta da sauran ƙasashe. Shi yasa ta mallaki makamai masu hatsari wanda duniya bata, makaman nukiliya masu hatsari wanda duniya bata mallaka. Ana ganin cewa Rasha bata mallake su cikin sauƙi ba sai da ta yi amfani da irin wannan salon tirsasawa waɗanda ba ma sojoji ba ne ba shiga aikin soji. Ba dole sai mutum ya ɗauki bindiga da nufin mayaƙi ba, za a tirsasa shi wa gwamnati wani aiki, ko da ku ta hanyar ɗauko ƙarfe daga nan zuwa can ne. Waɗannan suna yi, waɗancan suna yi.
Wanda yake da wata ƙwarewa a wani ɓangare za a tura shi. In baka da wata ƙwarewa, za ka zo a matsayin lebura kawai, miƙo wannan, ɗauko wancan. Da wannan ƙarfin ikon sannan za a iya karantar da kai, a baka horo ka koya. Da irin wannan ƙarfin ikon na tirsasa mutane ake ganin Putin ya yi amfani da dubban mutane wajen ƙera makaman da duniya ta ƙara kasa ƙerawa a cikin shekaru masu yawa. To yanzu shine abin da yake so yawa mazauna waɗannan yankuna, tare da cewa ba 'yan asalin ƙasar Rasha ba ne, 'yan Ukraine ne. To amma tunda ya mamaye yankin, ba za a ba su su zauna hakan nan ba. Dole tunda sun shigo yankin Rasha a yanzu, to dole za a bautar da su ta hanyar su hidimtawa Rasha wajen ƙera makamai. Hakan na nuni da cewa Rasha bata dogara da iya makaman da ta mallaka ba, kullum a cikin ƙera makamai take. Wasu suna ganin Rasha ba ta fashin aikin ƙera makami sama da shekaru aru aru baya. To da wannan ne yanzu ma Rasha ɗin ta ci gaba da wato kuma sanya yankunan da ta mamaya da su ci gaba da yi mata wannan aiki.